Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a yau ma gani ga Mamman Bashar Ɗan Liti ya yi tattaki kamar da kuka gan shi ya taho har cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. To Mamman Bashar Ɗan Liti dai duniya ta riga ta san Mamman Bashar Ɗan Liti. Mamman Bashar Ɗan Liti, barka da zuwa.
Su bawo duniya sai Allah, su bawo duniya ba ki cika.
Sarki, sarki dambe, damban an ganka an ga dambe sarki. Duk duniya.
Gaskiya ne, kowa ya sani abin da
Eh, duk duniya, duk inda aka ga kyallar da sarki, eh, an ganka an ga dambe.
gaskiya gaskiya ne wasu bawo duniya sai Allah.
To walantana a ce a waiwaya yau sarki a gan shi a can, a gan shi a can, a gan shi a can, amma mun ga sarki ya ja jikinsa ya zauna a gida guri ɗaya.
Ai ba wai ja jiki ba ne.
Eh.
Ka san duniya duk da kan sani babu lissafi ban yi.
Mm. Eh.
Akwai hanyoyi da zaka bi na rayuwa wanda idan ka tafi dole sai ka dawo baya. Duk wani da zai ce ba zai ja da baya ba, to ba gwani ba ne ba.
Mm.
Kowane mutum da duniya da gaba ɗayansa a duniya tana yana da kuskure.
Mm.
Kuma duk abin da zai baka tsoro a duniya masu babu, to ka tunkare shi zaka ci nasara.
Mm.
Abin da kuma kaga ka baka jin tsoronsa, ka ji tsoronsa.
Mm.
Babu. Ba ja da baya ba ne, ba wai abin da ba ne, nazari ne da ja da baya. Mu da samun nutsuwa. Duk abin da ake a Najeriya, jihar Kano tana iya ba da shi a Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk Najeriya ba inda ake kallon dambe irin jihar Kano.
Mm.
Ko ba inda ake ba wa kishin dambe irin jihar Kano.
Mm.
Jihar Kano ita ce za ta zama jami'ar dambe.
Mm.
Saboda me yasa? Kano in dai shiga dambe ne ba a fita ba.
Mm.
Idan kuma ra'ayi da dambe ba a fita ba. Ko da dambe ba a fita ba.
Mm.
Sai dai kai koyo. To da haka ai ana yawo ne don a inganta wasan, a ƙara haɓaka wasan. Wani yana so ya ga wasu ƴan wasa, wani ma bai san ɗan liti ba. Amma in ka zo gari za a gane cewa ka san an ce wanda baya yawo bai san darajar yawo ba, ko ba zai rarrabe da masoyansa ba.
Mm.
Sai zaman gida bai san ko ina ba.
Wato yin yawon shi ne zai gane cewa yaya yake shi.
Ai idan kana ƙungiyar dambe a Najeriya ko kana ɗan dambe, idan baka yawo ba za ka san masoyanka ba.
Eh. Mm.
Kullum gani za ka yi a wurin ba son kowa ya ka, sai ka ɗaga za ka yi masoyanka. Kuma ka tafi sai ka dawo.
Mm.
Kai da kake ganin kai kanka ma yawo nawa kai a kusa sace ka aka yi.
Mm. Eh, sarki wannan aka aiki ne da ma eh.
Kuma wannan ɗaukakar da ke samu ana cewa Musbahu Hutu, ai ka bi garuruwa, ka bi ƙauyuka, ka bi da katuwar jakar nan taka wata sace ka baka to ai akwai da ka garuruwa da gudu ka ɓuya, to aka nan da duniya take, kuma ka san masoyanka.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To sarki, alhamdulillahi, sarki, mutane ba sun biyo ka bashi da yawa.
Eh,
Sun biyo ka bashi da yawa. Akwai comment da mutane suke tayowa akan farko magana farko wanda suka biyo sarki bashi, su fa sun zura ido kullum tambaya suka wai damben sarauta na jihar Kano.
gaskiya ne.
Har yanzu shi Mamman Bashir bai fito musu magana ba, kuma sun ga shekara ta zo, wata ta tafi, an ce sai wata shekarar, wata shekara ta zo, har yanzu babu labari. Me sarki zai cewa masu kasa kunne da kallo a wannan lokaci?
To mutane da suke ƙasa gabaki ɗaya, idan Allah ya yarda muna sa ran ko bayan sallah a yi shi kamar yadda ake yin sa, ko kuma kafin azumi.
Mm.
Abinda mutane suka ce a yi a ƙasa shi ne za a yi.
Mm.
Da ku da 'yan jarida ɗin da kowa da kowa masu ra'ayi daban nan da manyan supporters na ƙasa, in suka ba da comment ɗin cewa a zo a yi damben sarauta da ya shirye muke. Magana ce ta kuɗi. Akwai wahala ɗora dambe a kai shi ƙarshe. Saboda yau a misali yanzu za a yi damben sarauta, Musbahu, kai da kanka ka san sai kuɗin nan sun kai naira miliyan 4 ko 5. Na farko za a ce sarki za a ba shi miliyan 1.5. Abin da ya kamata ba kenan.
Mm.
A ce kuma za a ba shi takobi, za a ba shi tuƙi,
Mm.
za a ba shi alkyabba da komai.
Mm.
Za a taƙaice shi kan sarki yana iya cin naira miliyan 2.5. Sannan a zo galadima. Galadiman nan ko da ta lalace ne za a ce za a ba shi miliyan 1 ko 800,000, ko ba gane ba.
Mm.
Sannan a shi ma dai masa rawani da bana. Sannan wanda za su zo ɗan wasan da za su zo participating ɗin wannan wasan, da za a ɗauki nauyin wannan ƴan wasa.
Mm.
Dole ne za ka aika mai kuɗin mota, za ka ba shi wurin koya abinci, za ka ba shi wurin kwana. Kuma abin da ake so a damben sarauta, bai kamata a ce an yi damben sarauta ana da wani tournament a Najeriya ba.
Mm.
Can gidan suna nasu, can gidan suna yi, da za a samu rashin dogoshi.
Mm.
Amma idan Allah ya da abin da aka duba a gani cewa in Allah da ba za a ƙara kai baɗuwar haka ba idan ba sarauta ba. Saboda mutane a ƙasa Suna cewa ya kamata a lalata.
Mm.
Ba mamaki wani ɗan yaro da Allah zai masa baiwa. Ka gani? Kuma abin da ya shafi za a ce masarauta, to ai ga mutane nan masu ra'ayin wasan, akwai sarkin musulmi, akwai sarkin Gombe, akwai sarkin Kano, akwai Aminu Ado, akwai Sunusi Lamido Sunusi, duk ga su nan. Kuma sarauta tana inganta wasan, tunda wasan nan daga ainihin gargajiya ya fito kuma na masarauta ne. Amma Allah ya da abin da mutane suka ce za a yi shi, Allah ya da su ba su ya ƙudu.
To sarki, kamar mutane na jihar Kano wanda a yanzu haka wasu da yawa su ma wanda suke yi comment suna cewa sun fara ganin wasanni yadda wasa yake tafiya yadda suke so a jihar Kano. Amma sun ce akwai ragowar wasu ɗan wasa wanda suke so su ga Kano dama ta riga ta saba haɗa wannan tim ɗin, a ce jihar Kano ta haɗa wannan tim ɗin na wasa wanda za a ce yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, gata a yi. Amma ba a san shirin da Mamman Bashir yake yi a nan gaba.
To ka san Musbahu, shi wasa kamawa take. Akwai wani ɗan wasan da yana wasan amma zuciyarsa ba kan wasan take ba. Sannan akwai ɗan wasan da ya gama wasan lallaɓawa yake ya nemi abincin shi don kada ya ce ya daina. Akwai ɗan wasan da yake ganin cewa a ai idan na zo jami'ar dan ba zan iya ba. Akwai wanda zai zo ɗin amma ba zai iya daura wannan wahalar ba. Ko ta jihar Kano ba wuri ba ne wanda zaka zo ka ce ka yi wasa yau ka yi sai ka daɗe ba ka yi ba. Ko kuma ka ce a sai na zaɓi mai arha zan yi. Dole idan kana jihar Kano sai dai ka tsaya kai sun dambe. Akwai suka wanda suka yi suna wanda daga jihar Kano sun yi ritaya. Akwai wanda kuma sun koma sai su koma gefe. Ba wani ɗan dambe a Najeriya wanda zai zo jihar Kano ce ne dambe ba kama shi ba kuma ce ba a buge shi ba. Ka ga mai tsoron ya faɗi ai ba zai ba. Yanzu da kula irin garkocin do ai ya gama dambe ya damba a jihar Kano fiye da yadda dan har yanzu ba a samu wanda ya yi jarumtaka irin nashi ba. To amma shi ma kansa yana so ya damba a jihar Kano amma jihar Kano ta fi ƙarfinsa. Zai zo tsakura ya gudu.
A yanzu kenan. Kana ganin ba zai iya zauna a yi ciyayya da shi ba?
A ba zai iya ba. Me yasa kake ganin cewa in ya zo ya kwana biyu kuwa ko sallama ba zai ai da kanka ma ya gaya maka cewa ba zai iya yin dambe a sati ma ya dambe ƙwaya biyu ko uku ba zai iya ba.
To kana ganin cewa sarki kamar dambensa ya riga ya gama yin sa ne yanzu kawai kamar yadda ka faɗa tsakura ta rage masa a gurare daban koya.
Ba ya gama yi ba ne, ba ya gama ba ne, shekarunsa nawa? Baka ji abin da murga Mamman ɗan sai yake faɗa ba. Ya kalli Sanin Kurna da abin da ya ce wai ji da Allah waɗannan yaran wai su ne ma tsofaffin dambe. Saboda su sun kai shekara 40 kusan 40 da zuciyar ɗari. Amma yanzu abin mamaki sai ka ga ɗan dambe na shekara 25 wai an ce an maka ɗan dambe.
To me yake sa haka?
To me ya kawo rashin tsayawa da jata? Ai dole za ka yi hawa za ka yi gangara. Duk mutumin da yake lokaci wata rana dole ai ba shi kaɗai ba ne, dole sai an samu ya yi default. Idan kuma ya ƙara yunƙura zai ƙara tasowa. Komai na duniya wanda ka sani a duniya, kowane irin abu kake a duniya hawa da sauka ne.
Hawa da sauka.
Sai ka tafi ana wane wane wata rana kuma sai an ce a'a ka fara ƙasa. To idan kuma ka dage za ka iya dawowa kuma ka fi haka ba. Eh, to amma waɗansu sai in kallo da sauran Najeriya da ta ai wani ya tsufa, ai kaza ai kaza. Ai kowanne mutum sai ya samu rauni a rayuwarsa, sai ya samu wani abu a rayuwarsa wanda zai ɗan yi masa. Wani da ke buga dan muke harkar dambe a Najeriya, ai kowa ya gani ya ga ce a ɗan lita ai ba irin da ba ne, ɗan lita kaza ta yi kaza kaza. To ai dole ne yau da gobe sai Allah. Ko me kake sai ka, ko me ne kai sai ka buga ba ta baka daidai ba. Sai ka sake buga ba ta baka daidai ba. Amma idan kai naci zai dawo kuma ya mana. Yanzu kamar mutane da maganar ko wani kowa duk kwasta yake kowa ne. Shi ma da ya kawo wata magana yana maganar autan mamma. Ya ce autan mamma yana ba su kunya, ana sai an buge shi. To autan mamma wani irin dambe ne ya yi a Najeriya wanda ya kamata a ce ya yi kayan dambe? Ko ba su ba wa ƙasar. Autan mamma gol ɗinsa nawa a festival? Me ya taɓa ci wani babban abu wanda ya ci shi? Eh, wani ne wani wacce jarumta kwana ya taɓa kwana 30 ko ya buge mutum a fili ɗaya a ce kamar a biye biye don masa dai a biye biye a ce ya kai Tsawon wata 2 ko wata 3 yana buga dambe kullum yana bugiya. Yaro ne ba.
To sarki, baka ganin duba da irin ɓannar da ya dinga yi ake faɗa ta yau ya buge, gobe ya buge, jibi ya buge, gare wannan, kana ganin ba za a ɗauke shi a kamar matsayin jarumta ba?
To misali, yau ya buge, yau ya buge, gobe ya buge, ya ya buge, wane ne ya buge? Farko da zai saya ta rasa.
Ok, a manya kenan wanda za a ɗauko a ce ga su sun amsa sunan.
To wane ne? Wane ne to? Farin jini ne Allah ya ba shi na autan Mamman, saboda Mamman nan sai kuma yana da hannu na kashashiya. To amma ai bai tsaya coci kafarsa ba a ce ya maka dambe, ya maka gobe, ya maka jibi, ya maka gata. To Allah ya ji kan babu Musa Kaduna. Allah masu kaga ai zai maka dambe yau, ya maka, Allah ji kan da Cirawa Road. Kaga zai maka yau, zai maka dambe, Allah ji kan dan shago. Kaga zai maka yau, zai maka gobe, zai maka jibi, Allah ji kan ajiyar filo. Kaga zai maka yau, zai maka gobe. To duka a cikin wannan damben da ake ta yi, ake waɗannan jaruman da suke dambe a arewa, to Mamman a autan Mamman wani ne ya riƙe jarumtaka bai ba. Yanzu ne zai yi damben idan fa ya bai da himma. Allah ya jarabe shi da injury, kuma injurin nan nashi shi ya ƙara kare da shi, kuma ya zo ya warke. Ko ba gane ba? Sai da ya kai ma da yake magana, yadda yake yana cewa abin da zai ci ma yana nema ya rasa.
To sarki, baka ganin kamar su waɗannan masoya wanda suke yunƙurin su ɗauko kuɗi su bashi, su tara masa dukiya da yawa don ya haƙura ba, don kana ganin ba taimakonsa za su yi ba?
A'a, to ai masoyi wanda zai ɗauki kuɗi ya baka, ai masoyin ka ne babu. Amma ta wani dalili zai baka kuɗin?
A suna so wai don shi ya huta saboda abin da ya yi a baya, kada yanzu ya zamanto cewa ko ya zo shi yana wahala ko a iya rama abin da ya yi a baya. Shi ne suke ganin cewa in aka ɗauki kuɗi aka bashi, ai an taimaka masa ya je kama sana'a.
To nawa kuɗin? To nawa kuɗin su babu?
A kuɗi dai ba mu san adadin su ba, zai iya yiwuwa.
Yanzu misali, ko ƙungiyoyin dambe a Najeriya, ka je ka duba ƙungiyoyin dambe, ai ƙungiyoyin ɗan dambe ma bai kai ƙungiyoyin dambe ba. Tunda sai an zo bakin gate za a cika a samu kuma abin da ka samu ne za ka ba wannan. To wasu ƙungiyoyin dambe da kake ganin su da kansu yanzu in bai ce a daina dambe. Idan bai taki wani abu da zai zo yi ba, ai ya tafi kuma shi ma ke. Abin da zai ci ma zai neme shi ya rasa. Da haka maganar kuɗi za baka kuɗi, wani irin kuɗi za baka? Idan na ɗauko misali, ɗauko miliyan 5 na baka, na ce ka je kai sana'a, baka iya sana'a ba, ai ƙarya ce ba.
A sarki, ba ka ganin jari ne miliyan 5 aka ban?
Ƙarya ce.
Kawai in na shiga kasuwa zan je in kama sana'a.
Misali ba jari ba. Ita kasuwa ba kuɗi ba ne kasuwa. Ba ɗaukar shi ba shi kusa da jikinka. Dinga nuna mai sana'ar. Kawai sai ɗauko miliyan 5 in baka ce ka shiga harkar YouTube. Tsakaninka da Allah wasu za ta yi. A tambayar ka ne za ta yi?
A in mutum ya jarraba, in yana da nasibi a ciki za ta yi.
Eh, kamar a'a, ai ba wani da nasibi.
Eh.
Kawai ban ɗauke ka ba, kawai sai ce ka je ka sayi waya ne, waya ne za ka siya.
Eh.
A babu ne za ka siya wayar naira miliyan 1.
Ta.
Eh, za ka ce ba ka tara a buɗe maka YouTube ɗin.
Eh. Eh.
Kafin ka je wancan garin, ka je wa Lagos, ka dawo nan, ka ci abincin kwanan hotel. Ya za ka ga kuɗin za su kai? Ai ba su kai saboda me yasa?
Eh.
Duk inda za ka je za a gaba da irin kuɗin nan, irin su Aliyu Muhammad, duka za su fara ta kafa saboda sun gama ciki cewa. Ko ba gane ba?
Kamar an tashi duka ta ƙafa.
A duka wa duka ya duka ta kafa a misali, idan ka je za a ga da kai, amma ko ka ga za ka ba.
Eh. Eh.
Ne ka zo ka sabon dan YouTube lokacin ga nan na ga ɗaukar YouTube ka kama ɗakin ba kuɗin abinci. To kana kama ɗaki, kana biyan kuɗin abinci, kana biyan kuɗin hotel, kuma kana siyan data kana sa, kuma ba a biyan kuɗin girki. Kafin ma ka samu ma wanda da subscribe ɗin za su zo su ce maka ai sun kai har sun karɓe ka suna biyan ka, ai tafiya layi ne daban.
Akwai matsala.
Yanzu kuɗin miliyan biyar nan miliyan 5 nan ta ƙare.
Mutum ya ji jiki. Eh, babu ita.
Amma sai in ce to a'a, bari in ɗauke ka, ɗauki yaro in kai ka zo ya zauna gindin ka, sai yana ɗaukar ma kyamara yana sawa, yana ganin wani je kai kaza, ɗora mu a tasha kaza, ban da lafiya yi min kaza. Eh, ko da babu kai ne aka sai yau naira 120,000, 80,000 ma in aka buɗe masa YouTube kafin nan an san shi. Eh, wani ba suke zai ba shi kuɗi ya ce zai sauƙi sanatar. To kasuwa ba wai kuɗi ke yin kasuwa ba, ko ba gane ba? Ka je ka koya wa mutum sana'a tukunna sai ka bi shi da kuɗi.
Wanda zai jari.
Wannan jari in ka ɗauko naira miliyan 5 ka ba shi, me zai siya? Kasuwa zai je ɗan dabara wanda make shi ta wani make shi na zai siya.
Amma da yau yana son ya ce zo nan guwa ne, akwai candidate ɗinmu a jihar Kano. Idan ka tashi daga dambe tafi kasuwa ka zauna. Je kai dako, ɗauki kaya ka kai ala a tamo ma wajen kana shagon. Da haka da haka da haka da haka sai ka gani ka san kasuwa. Kamar da yan dambe da muka taimake su wanda suke sana'a. Yanzu da shagon Buhari wancan da yake da wasan ga ai yana gaya mun cewa a kowa ya ce yana da kwarci, je ka ci gaba da dakon nan, dakon nan shine amfani. Ina da yau da gobe, yau da gobe. Ya ci gaba da dakon sa har ya zo ya kalle yana zuwa je sai magi ya je ya siyar. Ko shagon Buhari yana da gida sun kai gida uku. An ya san mutane ma shiga siyasa, ga kasuwa ga siyasa. Yana samu.
Haka.
Kuma sai dai ba ɗauka ba waɗannan ne. Eh, yanzu ba ku sani kurna, duk wanda ka ga ba sani kurna dan ka gan shi yana yawon bola sai zo kai Kano ma idan muka sa shi da ni. Saboda me yasa? Yana damben yana sai da kalandarsa. Yana bin kalanda ya siyar. Da damben ya da sai ai kan tsalle cewa ya tafi wurin kalandarsa. Eh, to ba wannan fa kamar irin waɗannan ƴan damben da suke da zo ga wasu da sa koya masa gasar nan da za amma ka ɗauki abin da ka bashi, ka ɗauki miliyan 5 ka bashi ka ce ya sana'a, wallahi tallahi sai ya dawo, sai ya dawo da ba taimake shi ba. Ka dai bashi ne ya ji daɗi. Ya ƙara ƙarfi ya ci ya ce ya ƙara jin daɗi. Eh, kuma abin da yana magana cewa ai wata ƙungiya sun jawo shi sun sa shi an dawo don shi ne dan ya yi. To ai dawo su ta ma amfani. Da aka ɗauko shi ɗin aka yi treatment ɗinsa, aka yi wannan ɗinsa, aka yi training, ya zo ya motsa. Yanzu kaga ai masoyinsa wanda yake ƙaunarsa bil haƙi da gaskiya ya tafi da shi ya ɗauki mota ya ce mai ga ta nan. Ga shi nan. Wanda mota ta ƙara masa ƙarfin cewa ashe zai iya yin wani abu daban. Ko ba gane ba?
Sarki, ba ka tunanin akwai masoya na ɓoye wanda soyayya ta su tafi wanda suka fito fili? Maybe su wayannan bayan Allah da suke so su ba da kuɗin nan, maybe a ɓoye suke abin da suke harin za su yi har ya fi wanda ma ake tunanin an yi a fili.
To Allah ya sa, Allah ya sa. Ka san dai a shekara 20 da shekara 15 da ta wuce wannan ka ba da miliyan 5 ɗin gwara 500,000. Ka sani ai ko? Wasu babu? Gwara 500,000. Duk da haka magana ce ta in an ce za a duba maka da abin da ya kamata ka yi. Ba a ce da masoyi in dai mutum yana son ka wani addu'a zai ba. Eh, wani kuma abin duniya zai ɗauka ya bayar. Ko ba ka ba ne ba? Eh, wani kuma ba abin da kawai so yake ƙaunace kawai na kallon kai ƙarƙar da abin da daɗi yake. Yanzu ni ba gashi ba ba haka yi mazaunin ne na gwada kwatano ba ni shi ya so na ba. Eh, to ya fito yana masoyayya sai yana so da ni ba ina son shi kuma yana masa addu'a. In dole ya ɗauki abin ka ya baka ai ba masoyin ka ko ba gane ba. To ita rayuwa da ka sani ba wai an ce mana, amma idan za ka yi magana dinga taunawa cewa ai kaza wannan yaron in ka ce masa yanzu kar ya dambe wace sana'a za ka bashi? Ina ba su shawara kafin su ce su ɗauki kuɗi su bashi su ce ya bar dambe, to su nemo masa sana'a ya fara zuwa wurin sana'a. Ina damben yana da sana'a, ina damben yana sana'a, ina damben yana sana'a. Idan da hankali kuma za a ce ma zai dambe ce ba zai ba. Kuma a ce ya ce wannan ɗan sanyin na ya ji ciwo bai yi dambe ba, ya ce a kan ko ɗan kaza ba zai buge ba. Lokacin da autan Mamman ya dawo dambe a yanzu kwanan nan, dambe nawa yayi, kisa nawa yayi, nawa aka bari? Kisa biyu aka masa. To kuma ya shi ba zai faɗi ba.
Ai soyayya ce ta sa ba a so ya faɗi.
To a dole sai ya faɗi. Ya ta autan Mamman ba ya taso ya tadda sigar kocin nan ba wanda ya san shi. Su ne takwasara su ara ƙanan ba wanda ya san shi. To shi ma akwai yara wanda suke tasowa. Suna kuma za su cimma, za su zo su cimma abin ɗinsa. Ai dole ne wani ya tafi, wani ya tsaya, wani ya tafi, wani ya dogon zamani, wani ya gajeren zamani. Su babu. Eh? Amma ka ce a wanda ne ƙara gawa cewa ai wata magana ma da yayi wanda zai ƙara kashe wannan abu tun da abin ɗinsa. Kuma ya buga garkocin da shi da garkocin da ya girma wani. Shi ba garkocin da ya yi irin wannan ɗin. Amma dawo waye. Eh?
Ya za ka kamanta dawowarsu?
To ai ba su ba duka ba wanda ba zai iya buge kowa ba wasa ne. Kusan ba wanda ɗinsu kusan ɗaya ne wanda bai duba ya gani. Garkocin da yana kisa, amma garkocin inda ya fi autan mamma duk wani wanda ya buge garkocin da lokacin da ya yi dufan ya rama.
Ya dawo ya rama.
Ya rama. Ɗan Messi ya buge shi ya rama. Ramadan ya buge shi ya rama.
Wata Mamman ya buge shi ya rama. To da shi ba da ai shi ba da ta ce mai bar dambe, ai bar dambe, ai ba zai ƙara kashe kowa ba, abin ta kai dawo za ka iya. Eh.
To me ka duba, sarki?
To ai ba ga shi ya iya ba. Da maganar wancan shi kwasan ɗin da wannan da wannan da yake yanzu da garkucin ya dawo bai rama ba. To zo Otoman ya ba baki yana da rabo a cikin wannan harkar, zai iya yin abin da ya fi wannan. Saboda me yasa? Idan da ana tangaɗawa ana tafiya, wata rana zai ta iya an gudu. Eh, shi da kanshi yana iya nemo wa kansa, kuma yana magana cewa wai duk abin da ya samu da ya ajiye ba. Ka gaya mana, a Najeriya akwai inda wata Mamman ya taɓa yin dambe ya ci 1 miliyan ko miliyan 2? Ya muna ina ne? To duk da za ka samu kuɗi ba a dunkule ba, ba ka ji su ko ina ba. Kuɗin da ka buga ka samu 50,000 ko 30,000 ko 40,000. Ka tana fa wata Mamman ɗan nan shine yake ɗaukar nauyin tsohuwarsa. Duk wani abu da ya samu zai ce mamana. To iya wannan ci da mamana nashi da yake ya taimaka ya mata kaza ya mata kaza, ai iya wannan nauyin in ya ɗauke shi ma ya yi ƙoƙari. Suka rabu lafiya, ya yi ƙoƙari. Kuma mamaki yau a harkar arzikinsa ba nan take ba zuwa. Eh, kuma har yanzu da ya dan wannan ya zo ya kama maman shi gida, ya gyara, zai ɗauko ta ya kawo ta ya ajiye mata abinci, ya kalle sa a kwance. Idan baya nan ban waye zai ba shi kuɗin da ci da mamar tashi?
Daga dawowarsa kenan.
Daga dawowarsa yanzu. Ya yi mata abubuwa daban-daban waɗanda sai ka yi mamaki. Zubawo. To kaga kuwa idan baya dan ban waye zai ba shi? Wanda abin da zai ci ma yana nema ya rasa. Yi masa addu'a, Allah ya ci gaba da aiki, ya dage da addu'a. Yaro da bai shekara 30 ba ko shekara 30 ne ba. Kuma
Kana ganin bai ci a ce ya kai zamanin ya bari ba?
To sai to da zai bari su ya buge yanzu ne ba zai yi ba ka so ya faɗi, shi kuma ke buge an wani so ai ko fito daga dambe baya so mai masoyinsa baya so ya faɗi. A dole sai ya faɗi. Ko wacce zai zo dambe ba zai faɗi ba kan yi aiki. Sport ɗin kenan, fari da baƙi ne. Wata rana ka samu fari, wata rana ka samu baƙi. Eh, yanzu kamar Ramadan ya kace maka so ya faɗi, dole in dai zai sai ya faɗi, shi ma zai buge. Idan taurari suka zo ma banza ma sai buge ka. Ƙananan yaran da suke tasowa ɗin da wannan ƙananan yaran wutar su babu so suke ba su zama gwani irin waɗannan. Idan da ba a bugewa za su zo su zama gwani irin wannan, za su zo su yi. Ya ba ka sa kai arziki da zai kai kauri. Eh, da zuwa. Eh.
Haka ne sarki, mutane da yawa sun ga kamar maganar Ramadan Garba Ramadan da ma aka ɗauko, Ramadan ya dawo wasa, kuma aƙalla dawowar Ramadan ya yi wasanni sun kai guda huɗu zuwa biyar a wannan wasanni. A wasansa na farko da na biyu, kamar dai a yanayin da wasa yake tafiya, wasu suna cewa har yanzu Ramadan kamar tsoron hannunsa yake ji, kamar yana ganin hannun bai warke ba, in ya tashi baya buga kamar yadda yake buga da. Ko me sarki zai ce da wannan?
To Ramadan ya warke da warke. Dole kowa ya kai Allah ya jarabe ka da wasu abubuwa daban. Ina gaya maka musu babu. Hannunsa ya warke lafiya da likita ya auna ya warke, kuma wanda yake bugawa training yana bugawa yana komai. To amma shi wasan a yana da taurari. Idan taurarin ka sake suka sauka, to kuma sai ka ba a hankali ka dawo su. Ba ta yiwu a ce ka yi tuntuɓe ka ji ciwo kuma ka dawo, ka gane, ka ce babu miki a wurin wannan ciwon. Sai dai a hankali yau da gobe zai barci. Akwai mutane da yawa a Najeriya suka ce ai ya gama da ni. Kai ka ji, ai ya gama da ni, in dai zai dawo ne to wani ya zo yi irin wannan ma dai masu irin waɗancan su menene sunan shi ɗin shi wasu ko wani ne kibo irin su ai irin su da yawa sun yi Ramadan ɗin baki cewa in dai ka ga ya dawo ya kashe ko kaza ba zai iya kashe ba, ai ya tafi kenan, ai kaza da kaza. To kuma ka dawo har ka zo kana bugawa, har kana bugewa, har kana riƙe duro, to ai sai ka gode Allah. Nan gaba ma sai a hankali a hankali za kuma ya zo ya yi catch up da abin da yau da gobe sai Allah subhanahu da haka ni ba abin mamaki wani yau an ce Ramadan ya tsaya a haka, ba abin mamaki ba ne, kuma tambin sai dawo irin na da inda da yi ne yana yi da gobe ko ba ji tsoron ya faɗi. In ya ji tsoron ya faɗi ai ba zai ba, ko ba gane ba. Duk wannan shakkun ne yasa kake ganin cewa yake dan determine din cewa, ka gane, yake determine din cewa a'a Zai faɗi ko ba zai faɗi ba, ko zai yi ko ba zai yi, ko ba gane ba. Amma sun sani cewa in dai yana yi yau da gobe ta sai ka duba shafin yadda bana. Ai in juri ya ji ya buga sai da aka tsaga Dakta ta kamar sai da aka tsaga aka masa operation aka kuma su komo. Eh, yana ganin bai tsoron ya buga, amma yanzu ba bugawa yake ba, kuma ta kamar da yake kuma ya samu nasara. To inda za a biya irin maganar can waɗanda ta kwastam ne, to ina zai iya lambar.
To sarki, su wayanda bayan kamar su masoyan da suke faɗa irin wannan, sarki, me kake ganin suke hango mutum su a wannan mutum?
Ba wani hange ba ne, ra'ayi ne. Idan mutum yana ra'ayinka baya sa abu da zai taɓa ka. Eh, ba wani abu da ra'ayi ne, mutum yana son ka gani yake idan aka buge shi ma Soyayya ce.
Soyayya ce.
Amma ba za a biya maganar soyayyar ka ba. Idan kana son mutum, to ka shi kana so ya bari, to shi je ka koya masa sana'a ka ƙyale shi ma. In dai ka koya masa, ƙyale shi. In dai ya iya shi zai ba shi ɗan jari kalilan. Jawo shi jikinka, koya masa yan sana'a yana yi. Ba shi jari kaɗan, a hankali a hankali yana ci yana samu, yana ci yana ci da kansa, yana wani lokacin da zai abu nan ɗinsa. Amma ka zo ka tula mutum kuɗi, ka miƙa masa kuɗi, ka ce wai ya bar abu, ya sa sa gaba ci miya ba zai. Ya ce a kowane ɗan Najeriya a yanzu idan kana so ka samu abin da kake so, sai ka yi wuni ɗai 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 da 9,000. Zuba ka ci 3,000 da safe, da rana ka ci 3,000, da dare ka ci 3,000.
9,000.
9,000. In dai kana so ka ci miki irin wannan irin naku na wanda za ka ka ƙoshe ko ba gane ba, ka ɗan ci ɗan naman ka ne da abin ƙasa. Amma kai ɗan wasa fa kenan a maleji. Yanzu kada ka ce wane ya bar abin ɗinsa, ka ba shi miliyan 5. A kullum ta Allah abin da ake ba a wata Mamman kuɗin abinci shi da kuɗin ɗakin sa ₦10,000. 10,000 sau 30 nawa? 300,000. 300,000 kuma idan ya zo ya buga a wata ba zai buga dan ba ne za a samu kuɗi. Banda yin zamto ce ga 20,000, wanda ce ga biyar, wanda ce ga 10, wanda ce an buge ka haƙuri ma ga wannan. Eh, ko ba gane ba? Eh.
A wata kana estimating, kana lissafin, kana ganin zai iya samun nawa?
To ai kai mara kai ni ya ji masa ba kuɗi abinci shi da kuɗin ɗakin shi, kuma ya ga dama gida zai je kwance sa. Eh, ko ba gane ba? In ya riƙe wani 300,000 kenan. Kowane ma'aikaci zai ɗauka 300,000. Kai da kake magana ɗan albashinka ya kai 300,000, sai ka ce ha kawai, sai ka ce ya bari. Kai ba za ka turo mana ₦10,000 ba, kai ba za ka ba shi, kai ma in ka haka, kai ma idan ka so ka
Ba ka sani ba ko yana turo masa ɓoye.
A ɓoye na.
Shi ne ai. Tana ba in ka san
Ko ɗan da ke nema abinci sai za ka yi ba mu za ka yi. Zuwa ba ne ba. Zuwa ita magana ce ta gaskiya. In amince jawo shi ba an hana ka so ya jawo shi ko ya mai sana'a. Ko a ina da mutumi na akwari, ko da mutumi na asali, ko da kuka dinga yi. In ka koya masa ka saka shi ma ka taimake shi. Dan akwai waɗanda muka yi wa irin waɗannan abin da yawa wanda muka ce ku je ku koyi sana'ar muka sake su. Wani ma in ya je gidan dan ba zai ga maka cewa dan ba abincin ka ba ne, ba za ka iya ba, amma je ka wata sana'a da za ka yi koya maka rin koya. Daga nan kuma shi kenan.
Sarki, misali an ga da yawa wani an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Da yawa ba zan taɓa manta ba, akwai wani wanda ya tattaki ya daga Sokoto wanda ya taho jihar Kano, wani gurgu ne ma, kuma a dambansa da ya yi na farko an ga ya yi kisa, amma kuma daga baya mun ga sarki ya ce yanzu aka ba shi kuɗin mota aka ce koma gida in ba zai iya sana'ar nan ba.
To ai ya zo da niyya da ƙwazo, to amma gurgu ne. Ya buga dambe ya buge kuma ya gari an buge. To abin da za ka masa ɗauke zo kana son baka shawara aiki a shiga ₦50,000, ga 15,000 ka biya kuɗin mota ka tafi Sokoto ka gida ka je wannan 50,000 ɗin ka lallaɓa ka dinga sana'a. Ai ba wani na gaya ba ko ba gane ba. Amma na duba cewa mu da Allah ya ba mu mulkin su, muke mulkin su, ba wai fa dan mun fi su wayo ba ne ko dan mun fi su ko dan wani abu nan ba. Shi yasa kullum nake ganin ana faɗa da ɗinki akan tsare mutuncin wannan ɗan wasa. Saboda me yasa Allah ne ba mu mulkin su, muke mulkin su. To bai kamata kuma mu da su bayi ba, bai kamata da mu da su ba su da yanci ba, bai kamata mu dinga so musu abin da muke so kanmu da ƴaƴanmu. Duk abin da muka san cewa za a zalunce su ko za a yi wani abu, mu shigo mu magana, ba laifi ba ne ba. Amma mu ce mun ƙyale ka ko kuma abin nan ko ɗan iska ko kaza, a Allah ba zai halarci bawansa ba ya kawo shi cikin wannan harkar sana'a kana cin abinci da su ka dinga wulaƙanta su ba. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu kamar kawai ɗan alif ba ta yi tsaka. Ba gashi nan yana ina ne wani Ibadan ba? Ba da sai da aka yi wata uku. Wata uku aka kama shi Indros. Watan shi uku a gidan da ko kare bai je inda yake ba. Ba a damba a Elisha, ba a damba a yankin. Amma sai da ya ga haza tukunna ya magana cewa ya kira uban nasu ya ce wannan shi zai tausaya wani. Sai ma ka ɗano aka abuna da sa. A aka kai shi kotu aka mai tara wurin 350,000. Ko ba da mai iya ba aka ce ina shi ne to wannan rayuwa ce duk abin da kai Allah ne ya baka kake mulkin su ko da kai ko babu kai za a yi. Amma ka kwatanta adalci sai Allah ya taimake ka. Inda baka ƙarfin su kenan. Suna ganin a'a ai wane ne ai ya mallake dan muku abin ba wannan ba ne imani ne da cewa ka san da cewa ba dabara ka bace ba hikimar ka bace kai ba kowa ba ne. Allah ne ya ɗauki mulkin ne ya baka tausaya musu. Za ka musu babu akwai abubuwa na rayuwa da yawa da zaka ce a kai so zai hana ka faɗi gaskiya ko ka faɗi wani abu ba. Ba laifi ba ne ba. Ko da wata rana za mu daina.
Sarki, abu na kusan ƙarshe, sarki, a wani shawarwari za ka bayar akan shi kansa wasan gargajiya wanda ana ganin ya so ya taɓarɓare a nan baya-bayan nan? Wace shawarwari za ka bayar wanda aka ganin miƙewarsa?
To shawarwari Musbahu, mu da kanmu ƙungiyoyin dambe a Najeriya mun tsaya makaranta karatun tansu. Kowanne da ke jiha club ne da shi. Kuma baka da club to kana da kamfani. Ka taɓa ganin inda kamfani ya faɗo yake reading babu advertisement? Musbahu, dole idan ka samu naira miliyan 1 ka fidda 150,000 ka yi ya za a haɓaka wannan abu kuma wani ya karɓa. Ɗan kallo su shigo su karɓa. Ba zai wace kana taɗa abu ba kullum kuma baka yin wani abu da zai gyara abu.
Abin.
Dole ga abin zai koma ƙasa. Kamar mu ba mu daina ba kamar jihar Kano. Na farko kaga da safe in na tashi zan fito. Na tafi da sassafe zan fito na zo stadium da ɗan kudu da ɗan arewa da gurma da za mu zo mu motsa jiki a yi training wannan kai ba da ba ruwa da kudu ba ruwa da arewa. Duk wata hikima da za a yi a ce an kamo sponsor ko kuma an nemi wani babban mutum da zai abin da su kuma kai ɗan wasan a zauna da kai a baka shawara a ga menene ya kamata ka yi a rayuwarka kada ka wulaƙanta za a ma. Idan wanda za a karɓa da kuɗi ne a zo a yi maka, idan wanda za a dawo da kai ne a ce wani ga abin da za ka yi za a yi maka. Kuma kai ma musu ba ka shaida ka gani. Akwai ƴan dambe da wanda aka ce su dawo kuma suka dawo suna yi. Eh, kuma suna cin abinci da kuma abun ma naira 10 tana gagar su. Idan ɗan kallon ɗinka ba zai ɓuya ne ya ce ma wai ga wani ga ɗan mola can zai yi. Eh, to kuma wai wanda ake cewa ɗan mola fa kuma shi ne za a ce bari. Wani kuma za a kawo shi a bayi naira a bayi 500,000 ko a bayi 600,000 ko a ce wai ya bari. Musu ba to dan ko a cigaba da maulan nan. Ya kamata mutane su ga shawara da za mu ba da ɗaya ne a Najeriya da ƴan kallon mu da sauran mu ne kamar yanzu kaga ai an yi hukunci na Alasan Garkuwar Babu Shagon 'yan sanda. Manyan 'yan kallo a Najeriya. Eh.
Da yawa sarki mutane suna ta comment akan wannan wanda dole dai wasu da ɓacin rai za ka ji suna yin comment ɗin da ɓacin rai.
Eh.
Suna duk da haka su hukuncin nan bai yi ba, ya kamata a ce hukuncin nan ya wuce haka. Ya kamata a ce a dakatar da shi shekara.
Eh.
Ya kamata a dakatar da shi ma ya ma daina dambe.
Eh.
Ya kamata a dakatar da shi kaza kaza kaza. Da yawa ne gashi nan kowa dai da ra'ayinsa.
To ai ai
Amma me kai kake fuskanta da wannan mutane da suke yi comment akan cewa san hukuncin da aka ɗauka ya yi kaɗan? Ba haka ya kamata da an ce wai ya yi ya kuma yi har sau biyu.
To ai ita To ai ita rayuwa shi ya tafi wa an kai mai ɗan kallon damba ne kuma tsohon ɗan kallon ne yaya damban ya kiɗa. Wannan abin da aka yi kafin ka cirewa wanda ake duka daga kansa ka cire masa wannan al'adar za ka sha wahala. Neman inci sai ka sha wahala.
Kamar yaya?
Da fa damban da kake ganin sa irin wannan burge mutum ya ce bai da ba ta da rigima. Gidan dambe washe gari shiga duk muna ƙungiyar dambe. A tada rigima gidan dambe ya ji hunguwa da zuwa gidan ma ya fi cika. Eh, akwai da mutum a dubo da gudu a ɗauke shi.
Ko ka tuka mutum kana tsaye ba naushe ka. Amma duk da haka a hankali a hankali ake har ya kai ga cewa gyaran da ake yi ne har ya kai da bature ya taho daga Ingila. Jiya ba ɗan Indiya ya watsa.
Mm. Ya zo.
Eh, duk gyaran da to duk waɗannan abubuwan da muka yi su mu iya hukunci ba ne. Ko ba sa abin da muke ba, a sa layi, aka gyara can, aka gyara can, aka yi doka, aka yi wani ma sai ake ma ya sa da mu doka duk da suka gaba da mu aka bara. To yanzu wani abin da ya zo yin shi ya yi shi na farko an ce da ba da ana sani, kuma daga baya ya zo yanzu ya sake aikatawa. Amma sai da ya aikata din a cikin hankalinsa yake da tunaninsa yake, wanda ya ci mota, wanda ya ci 1 million
Mm.
washe gari ka zo ka aikata wannan abu, an ce za a yi maka ajo, aƙalla ba a baka samu 600,000 ko bakwai.
Mm.
Eh, sannan kuma yadda wasu ne maka ajo, an ba samu kuɗi, baka samu 400,000 ko 500,000, ka zo ka ɓata kuma da yake Allah ba zai to iya wannan masifar ta same ka zai ga barka kuma ka za ka tsare ka tsawon kwana 3 ba zo ba ga wasu ba.
Mm. Mm.
To da a dambe an aisa ma a kulle shi, ɗan damben za su taru ce ba za su yi damba ba. Kai kuma ƙungiyar damben na ce ba za a yi damben ba, tana da maka damben. Ɗan kallon da yake ba su sai da kamar ka da aka yi.
A ce sai an fito da wani. Mm.
Eh, a ce sai mutu da wani kuma duk abin da ya gyara ya cewa wa a zo a haƙuri a cikin wani.
Mm.
To amma doka tana bi a hankali a hankali. Aka yi masa cikin kuɗinsa da ya ɗauko wannan, haka ya ɗauko 100,000 bayan, kuma aka ce an ba shi sati 3, ya ce ya karɓa, ya san da Allah da ya jarrabe shi da wannan abu. To a hana shi wasa ya kowa ɓarawo. To kai za ka iya ba lokacin dogon mai tafasa na adamu da magon yan sanda an ce bani mashi bani masa tsoyya ba ɗin ba ta an ba ta bai san yayi ba. Eh, ita rayuwa da hukunci a hankali a hankali ne ya sake sai a masa hukunci kuma babba wata 6 yana sakiya sai a wata shekara guda, da haka ba sai ya daina.
Mm. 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 Wato dai a hankali ake tafi da shi kenan.
Saboda
Mm.
ai da ka kuskure ɗaya aka ja kunna, ka sake kuskure na biyu kaga wani ba ja kunna aka kai na kuma da yiwuwa kawai ka san cewa na raini ne kare da mutane. Eh, da aka ni abu da sani kaga ko zakaran damben duniya ba Tyson bai cizo ba.
Mm. Ai sarki, da yawa wasu da suke ganin ana cewa wai a kamar a kalaman kake cewa ba a hayyacinsa ya ba kansa ba kamar ba yana cikin hayyacinsa.
Ba maganar hayyaci ba ne, ai dukkan masifa ta duniya kowa da akwai abin da yake damunsa.
Eh,
Ai da kan na faɗa na ce wannan abin da yayi ba wai ya yi shi ba ne wai iya wannan kansa, har da gidan damben jihar Kano.
Kamar yaya?
Yawwa, na farko an tawo da dambe ana steady, me yasa ba zai a wani wuri ba sai a jihar Kano?
Mm.
Sannan kuma irin wannan abin baya karya beautiful din wasan, kai kuma cewa za a ci gaba da wasan, ai yana karya beautiful din wasan.
Mm. Mm.
Wancan da aka yi ai mutane da yawa ɗan liti ya yi ce bai ji daɗi, ya ji daɗi, wani ai da ɗan kallon bai ji daɗi ba, don wani masoyin gurfaɗa ne.
Mm.
Duk duniya idan babu gurfaɗa ba zai zo ba, amma ai ka zalunce shi. Da aka ce dalilin wannan a ɗaya da ɗan wasan a tafi da su, wani ai da yawa ran shi ya ɓaci saboda nesa shi ba abin da yake so ba gurfaɗan ba.
Mm.
Ai ka zalunce shi, kuma ba za ki shiga gidan ba. To an ƙaru ko an ragu? An ragu. Ko wannan abin da ya faru in aka zo aka ce a ba za a masa hukunci ko menene, ai ya taɓa damben jihar Kano. Daga ba shi ke nasa ba har da tsalle gida gida ba mamaki bugun da ake a ce an je an baki da sauran ne. Ina daga cikin wani daga cikin da ya yi abin da farko kai kan ga cewa ai halinsa ne zai saki. To wani bakinsa fa in ya ce za ka yi abu wallahi sai ka yi.
Kana ganin shi ma'ana ya ba da tasiri.
To ya to bakin duniya kuma su yawo ai ba wanda ba zai abu na to itace ma bai bushe ake ba in ya baki. To ko Allah albarka, Allah albarka in ba ka san maganin baki. Eh,
Albarkar ma da ake shi ma.
albarka ma Allah ce maka Allah ba albarka wallahi ya sai ta aika bushe. Ba ga yadda muka da kaje kana maganin kana da kamar magani kana sha kana shaka saboda ga kanan kana da maka faɗi maka ce kai mutane ko sun sami da ai na gani zuwa goma gari ba kana neman tsari tsohuwa ka ce tsohuwa a mana addu'a.
Amma ai shi ɗan adam kawai akwai cuta akwai mutuwa.
A to
Za ta iya samun mutum kuma zai iya abin.
to haka da shi ma cutar da Allah ya sa same shi kenan. Ya ce wannan.
Eh, eh, haka mm,
Cuta ce wannan. Da yadda da lafiyar shi ga ya wurin sana'a an ci ba zai ba.
haka ne. Sarki, me fatan ka a ƙarshe?
To fata na ina mutanen Najeriya fatan alkhairi, kuma ina fatan da cewa Duk shawarwarin da ya kamata a bayar a dinga nazari, in za ka yi magana ka dinga nazari. Duka waɗannan 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, 'ya'yanmu ne. To ya kamata mu dinga tsaya muna duba kafin mu yi magana. Waɗannan kullum mu dinga ganin me zai gyara musu rayuwarsu, me zai inganta musu rayuwarsu. Mu dinga jawo su a hankali, wani je kai sana'a kaza, je kai kaza, ko zo a koya ma kaza. Idan direba ne ko yawa, idan kai direba ne, ɗauki yaro ɗaya ka sa shi a wannan. Yanzu Allah na tuba, yanzu sani ko kaɗa ba dambe. Allah ya saka wa aiki albarka. Aiki fa ɗauki sabon kwarkwada ya ɗora shi akan mota, babban mota, yake tafi masa da kaya yake sauƙi. Ka ƙara gani kana dambe? Ai ba sai ka ce mutum ya bari ba. Ɗaukar shi ka sa shi harkar arziki da gani, dukan shi za a yi ko kuma harkar arziki zai yi. Ai ba mai fatan yau a doke shi a doke shi gobe ya samu kuɗi. Sai dole. Eh? Sai dole. Amma ka ɗauko shi ka harkar arziki mutum zai bari ba wani ya sani ba su ba.
To duka duka
Kuma ni kuma da abu duka duka masu kallon mu a Najeriya, Musbahu Kano, kai ma ka ɗauki ɗauki ɗan dambe irin su Yagon Alamu, irin su Yagon Abata mai, ka ɗan yi musu, koya musu YouTube da harkar gidan TV da sauran su, kai ma ka inganta musu sana'a.
A ba matsala, ai kamar yadda
Yau ma kuma su kama su kama.
Eh, ai duka muna tare da su. Sarki, a ƙarshe kafin mu rufe wannan tattaunawa, akwai wani bawan Allah wato Umar Mai Kaji wanda yake Duk Junction. Sarki ya ba da kaza katuwa wanda ya ce wanda ya zo wannan gidan TV ya interview, sarki yana da tambaya ƙwaya biyu. Duk wanda ya ci wannan tambayar a bashi wannan kaza.
To.
Kazan da tana nan sai tsalle take, sarki, an rasa wanda zai cinye ta nan.
To.
Sarki, wai ya ce a tambayi mutum wai mage bayan mage, mage gaban mage, wai wannan magen ƙwaya nawa ce?
Ban gane ba.
Mage ce bayan mage, wata magen gaban mage, wai magunan ƙwaya nawa ne?
Mage Bayan mage.
bayan mage. Kuma mage gaban mage.
To ba duka huɗu kenan.
A'a sarki, kai ma ka faɗa wani tambaya ta Umar. To ga ɗaya ba mu sani ba sarki ko zai ci wannan ɗaya. Wai sarki, abu ne naka. Shi wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi. Ko wannan abun wani abu ne? Abun naka ne.
Abu naka.
Naka ne.
Sai kuma za a amfani da shi.
Sai ko kafin kai ka yi amfani da shi sai mutane sun riga ka amfani da shi, kuma wallahi naka ne.
An da ne.
A'a sarki, shi ma ka faɗi sarki. Sarki, shi ma ka faɗi sarki. To Umar mai kaji, Mamman Bashi ɗalibi mai gayya mai aiki, shi ma dai wannan kaza ta yi tsalle ta tsallake shi. Amma ba mu sani ba in mun zo wucewa Abuja za a nuna ma wannan kaza da ta yi tsalle ta tsallake shi ma Umar mai kaji. In insha Allah rabbi wannan kaza ta kaje ta ƙi yuwa a wannan gida Malam Umar, amma ba mu sani ba ko nan gaba. A wata Mamman ya zo ya kasa ci, Ali Kanin Bello ya zo ya kasa ci, Bagon Manta ya zo ya kasa ci, kai ga sunan dai kowa in da sun zo sun kasa ci. To kai kuma mai gidan daban shi ma kaza ta yi tsalle ta yi buka fiki ta gudu, amma ba mu sani ba ko nan gaba in ya nazari in Allah ya da shi gidan wannan timin zai iya cinya. To masu kalmar sauraron mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, ni da na shirye shirin na gabatar Musbahu Kano YouTube a gidan wannan TV na mai albarka Al'umma mu TV yake cewa ku ci gaba da biyo mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.